Ya fito yana zagin mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a kafafen watsa labarai da social handles daban-daban. To muna so mu gaya masa an zo lokacin da ya kamata mu yi masa yaren da yaren da ya sani. Mahaifinsa ne ce yana da yardar Allah ba zai Alasan Ado ba zai faɗi zaɓe ba sai bayan ya mutu. Na tambaye shi mai dalili, ya ce domin duk ran da Alasan Ado ya faɗi zaɓe to sai ya haukace. A ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada, tun da ya fara siyasa, daga kan sarakuna har zuwa malamansa da suka koya masa karatu a makaranta, har zuwa malamansa da suka koya masa siyasa, daga kan irin su Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa, babu wanda Alasan ba zan iya kafa maka hujja a nan cewar ya zagi ubansa ba. Daga ranar da ya sake zuwa ya sake mutuncin Madugu, ya sake mutuncin Madugu, billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu yi masa yare irin wanda zai gane. To alhamdulillah, kamar yadda na fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai, mu duk abin da za mu yi, za mu nemi tsarin shaidan ko mu nemi albarkaci na Allah subhanahu ta'ala. Na zo ne a wannan rana domin in yi gargaɗi ga shi wancan jagoran jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Doguwa, wato Honorable Alasan Ado Doguwa, domin yadda sauran mutane suke zuwa suke masa nasiha, ni yau ba nasiha zan mishi ba, zan mishi gargaɗi ne, zan masa yare ne da irin yaren da ya kamata ya ji. Domin in aka yi maganar waye Ali Abdu Doguwa, ya san waye Ali Abdu Doguwa a siyasance, ya san Ali Abdu Doguwa, ya san sirrinsa ɗaya bayan ɗaya, ya san ya ake yake cin zaɓe, ya san duk abin da na faɗa a kansa. Cikin ikon Allah ba zan yi ƙarya a kan shi ba. Amma abin da yasa na ce zan masa gargaɗi shine, ina son masa gargaɗi ne saboda mu mun gaji tarbiyya, mu mun gaji darajar al'umma, mun san darajar al'umma, mun san darajar manya, mun san darajar shugabanci. Muna masa kara ba don ko ba saboda mai saboda la'akari da wasu abubuwa na zumunci da kuma na addini. Amma tun da shi mun fuskanci cewa shi ba shi da tarbiyya, domin duk mutumin da zai fito ya zagi uban wani, ya zagi shugaba, to ka tabbatar cewar kaɗan ko an ce maka yana da tarbiyya ko gidansa akwai tarbiyya, to shi bai samu tarbiyyar da ta kamata ba. Ya fito yana zagin mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a kafafen watsa labarai da social handles daban-daban. To muna so mu gaya masa an zo lokacin da ya kamata mu yi masa yaren da yaren da ya sani. Yaren da ya sani shine yaren da za mu yi masa cewar mun shirya masa. Ni Ali Abdu Doguwa daga yau ba zan sake raga masa ba, domin ya san na san sirrinsa, na san duk abin da yake yi.
Magana ake ta cewar tun lokacin da aka yi zaɓe aka wuce, a iya cewa ya riga ya nuna muku cewar ya fi ku magoya baya kuma ya fi ku faɗa a ji a wannan yanki. Ba ka gani kamata a ce ku je ku samu tsakaninku da shi ku nemi sulhu a sasanta kar ya ci gaba da Shi Alasan.
A nemi sulhu da wa? Ai ba za waye zai nemi sulhu da Alasan Ado? Ai waɗanda abin da yake faruwa shine shi Honorable Alasan Ado Doguwa kowa ya sani mutum ne wanda ka san akwai mutumin da kake gani a cikin riga mai hankali, akwai wanda kuma mahaukaci ne a cikin riga.
A me kake nufi?
Abin da nake nufi shine duk mutumin da ba shi da tarbiyya yake maganganu irin na maguzawa, domin shi ai duk abin da ya faɗa akan Kwankwaso bana mamaki. Domin in ka zo ka ɗauki jihar Kano, ka ɗauki tarihin jihar Kano, ka ɗauki tarihin Arewa baki ɗayanta, ka ɗauki tarihin yadda aka kafa Najeriya, duk mutumin da ya san yadda aka gwagwarmaya aka kafa Najeriya, aka yi siyasar Najeriya, dole ya martaba maka Malam Aminu Kano mai rasuwa, Allah ya masa rahama. Amma Alasan Ado ne ɗaya daga cikin tuturarsa da yake a rayuwarsa shine Aminu Kano ma ya zagi ubansa. Kuma wannan ina son karanta maka idan yana musu ne, Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ne shaida, domin a gaban sai faɗa cewar ya zagi Malam Aminu Kano. Nasiru Ali Koki shaida ne, a gabansa a Gamman House a dining inda gwamna Ganduje yake cin abinci, a nan ya ce ya zagi Malam Aminu Kano.
Amma ta ina to irin wannan kalamai nasa za su shafe ku, tunda kuma ai a baya jagoran ku ya shi ma yanzu ba ga ludayinsa ne ke kan dawo ba?
To ludayinsa yana kan dawo, shi mahaukacin ina ne da zai kalli uban wani ya zaga? Ai duk mutumin da ya ɗaga tagiya Ya zage ta. To kaga bai san darajar tage gidansu ba ne. Kuma ba zan yi mamaki ba, domin inda zan faɗa maka menene mahaifinsa a kwance da ya asibiti a Premier Clinic da ke Kano ya faɗa mun a kansa a rashin lafiyarsa ta ƙarshe, daga ita ce aka tafi da shi Saudiya, Allah ya sa ya cika a can, Allah ya masa rahama. Billahi allazi la ilaha illa hu, in na faɗa maka da bai zai iya bacci ba duk duniya, kuma ba wanda zai so shi. Domin mahaifinsa ne ce yana da yardar Allah ba zai Alasan Ado ba zai faɗi zaɓe ba sai bayan ya mutu. Na tambaye shi mai dalili, ya ce domin duk ran da Alasan Ado ya faɗi zaɓe to sai ya haukace. To saboda kaga mahaifinsa ma kenan ya san cewar ya ɗauki mulki ya ɗora a rayuwarsa ko a mutu ko a rai. Shi yasa yake zuwa yake dabanci, shi yasa yake zuwa yake maguzanci, shi yasa yake zuwa yake duk abin da zai yi. To amma ya sani cewar Allah ya yawa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso albarka, domin a siyasar Najeriya, a siyasar duniya ma babu wanda ya aihuwa albarka irin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi bai haifi kowa ba, in ma ya haifa ‘yan iska ya haifa, in ma ya haifa ‘yan daba ya haifa. Inda zai haifi mutanen kirki irinmu ne zai haifa.
A riƙa kyautata kalamai dai, tunda doguwan nan dai jagora ne ka faɗa yankin.
Inda zai haifa, inda zai haifi mutane irinmu zai haifa. Amma mu mun san cewar shi ba mutumin da in ka zauna a wajensa ba ne zaka zama mai nagarta. Kuma a faɗa mun duk siyasar ƙaramar hukumar Doguwa, a faɗa mun wani nagartaccen mutumin da yake bin Honorable Alasan Ado Doguwa.
Amma a haka yake jagorantar yankin kwanan nan fa sarauta aka masa.
Kuma abin da nake son gaya maka, ka tsaya ka ji ni, ka tsaya ka ji ni, ka tsaya ka ji ni. Cin zaɓe wannan daban. Ai Allah yana wa bawa istidraji. Abin da yake mantawa shine ba wai nasara a mulki ko kuma a zaɓe ba wai kyakkyawan alaƙa ka da Allah yake saka ke nasara ba. Mutumin banza ma Allah yana iya masa istidraji ya ci zaɓe. Amma abin da nake son nuna maka a tarihi gashi nan zan faɗa. A ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada, tun da ya fara siyasa, daga kan sarakuna har zuwa malamansa da suka koya masa karatu a makaranta, har zuwa malamansa da suka koya masa siyasa, daga kan irin su Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa, babu wanda Alasan ba zan iya kafa maka hujja a nan cewar ya zagi ubansa ba. Ya zagi uban Sanata Mas'ud El Jibrin, ya zagi uban Musa Salihu. A gabana ya zagi uban Musa Salihu ranar da aka zo yin primary election na tantance mutanen da za su tafi gyaran mulki a Abuja, gyaran kundin mulki a Abuja. A gabana ya kalli Musa Salihu ya ce dattijan banza. Yau Musa Salihu yana da rai. Ba wani bacoli a Doguwa Local Government ko basarake ko malami ko kuma malamin da ya koya masa a makaranta wanda bai zage shi ba a saboda buƙatar ta siyasa.
Kuma kana gani 'yan Doguwa za su yarda da wannan kalaman naka saboda kana gani har yanzu shi ake gani a matsayin uba kuma jagora a yankin.
Duk mutumin da ya ce, ai na faɗa maka, na ce maka ya zagi Mas'ud El Jibrin, na ce maka ya zagi Musa Salihu, na ce maka ya zagi duk wani manya, duk wani babba a ƙaramar hukumar Doguwa da ya ce Alasan Ado bai taɓa zuwa ya zage shi ba, to ya zo nan gidan rediyon yadda na zo, ya zo ya ce Alasan bai zage shi ba. Kuma abin kunya ne da yake in ma ya fito ya zagi Kwankwaso, domin Kwankwason nan ni na san lokacin da Alasan ɗin nan idan Kwankwaso ya je masallaci zai sallah, riƙe takalminsa yake saka a hammata. Sai Kwankwaso ya fito daga masallaci, billahi lazi la ilaha illa zai je joining din wani sahun ya sallah. Kuma ni lokacin da na zama shugaban karamar hukuma 2014, ni Kwankwaso yana ɗaya daga cikin wanda ya kira ni ya ce min idan duk jihar Kano wani ɗan majalisar tarayya ba zai dawo ba, Alasan Ado ke su ya dawo. Saboda mai? Saboda a lokacin duk abin da Alasan Ado zai maka don buƙatar shi ta biya, ya yadda ya maka bambadanci. A duniya in kana neman the most reliable person da kake nema a duniya, sai ka sama Alasan Ado ne. Domin ko Fir'auna zan karanta maka ya fi Alasan Ado adalci. Domin Fir'auna in ka yadda shi Allah ne, ka Allanta shi, ba zan kai ai wannan ina faɗa ne ya ji.
Kyautata kalamai dai. Amma fa yana yi wa al'umma aiki a Doguwan nan da Tudun Wada kuma ana gani a ƙasa.
Ka tsaya in ƙarasa maka wannan bayanin, so kake ka kauda ni daga maganin Fir'auna. Wanda yake tare da shi ma yau shi masa wannan fasara, kuma na ce shi ai Rabilu ka fassara shi ka masa didi. Fir'auna in ka allanta shi zai lasa maka zuma a baki, amma Alasan idan kai masa bauta ta amana ta shekara 30, daga sanda ya gane cewar kana ƙaunarsa kana masa bauta, daga ran da ya saka ɗan banda zai cutar da kai. Duk wani ɗan siyasa ƙaramar hukumar Doguwa da ka ga baya shiri da wani, yana gaba da wani, duk wanda yake gaba ta siyasa ƙaramar hukumar Doguwa, Alasan Ado ne ya hasasa ta.
Amma a kake tare da ɗimbin matasa a Doguwa da Tudun Wada?
Amma abin da muke so mu gaya masa shine ya sani cewar mu 'ya'yan tarbiyya ne, amma idan yare na tarbiyya ba zai tarbiyyantar da shi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu yi masa yare irin na siyasa. Kuma shi ya san ni, ya san idan yana shan roci ta siyasa Rocin da yake zuba a cikin fura, gobe ya fito ya yi magana bakinsa na kumfa. Ya san ni Al'abdu Doguwa zan sha a rungumi zaki na zan sha a rungumi zaki na siyasa, zan rungume shi mu mutu.
Kalamai kada fa ya nemi haƙƙinsa akan wannan kalaman naka.
Kuma da yake cewa Kwankwaso bai isa ya shiga Doguwa ba, na gaya masa cewar duk abin da ya rikita shi shine saboda an wayi gari yadda yake kiransa kansa jagora. Yau Ali Abdu Doguwa shine jagoran ɗariƙar Kwankwasiya a Doguwa, wanda ya san sirrinsa. Da yake cewar ba a san jokar tashi ba, ai waɗanda ya saka, ko da yake cewa da Kwankwaso da kiki, a uzu billahi min shaitanir rajim, ai na san dalilin da yasa ke sa da Kwankwason da kiki. Saboda me? Saboda ba wai dan Kwankwaso ba shi da ilimi ba ne, ba wai dan Kwankwaso ya raina ilimin sa ba ne, amma saboda ya je ya masa planting ɗin wasu mutane guda biyu a jikinsa maciya amana. To yau mun karkaɓe waɗannan maciya amanan. Ni ne jagora ƙaramar hukumar Doguwa, kuma da yardar Allah mu je mu zuba, Allah zai ba mu iko sun mun karkaɓe shi ƙaramar hukumar Doguwa. Kuma abin da nake so ya sani shine Kwankwaso ya yi masa riga ya masa wando, domin wannan jar hular da ita ce ta rufa masa asiri tun daga 2007 da ya dawo, domin ya yi takara ta fi sau bakwai yana faɗuwa, amma da aka dawo da shi PDP ya zo ya ci zaɓe tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Kuma jagorancin nan ma da yake faɗa, ai kalma ce, concept ce ta jagora Kwankwaso. In sun isa a APC su daina cewa akwai jagora akwai chairman Kwankwaso man, su je su aro wata concept ɗin su faɗa.
Su ma ba ga Ganduje ba jagora?
Kun ka gane abin da ke nufi? Kuma Kwankwaso ya gama masa rana, domin har mahaifin Alasan Ado ya koma ga Allah, har ya koma ga Allah, shi da yake ya san mutunci ya san daraja, Allah ji kansa, Allah ya masa albarka, shi da ya san daraja ya san mutunci, da ya ce da Alasan ya ɗauke shi ya kawo shi ya gaishe da Kwankwaso, Kwankwaso ya ɗauki mota ya bashi, Corolla LE ya bashi, har mahaifinsa ya rasu bai iya saya mahaifinsa mota da tafi wannan ba.
Duk baya masa wannan ba cewa yayi, amma kuma da Allah ya ɗauki ransa, ai ba ku je ta'aziyya ba ku yi masa ba.
Ai ya Musa domin mai domin duk mutumin da ya rena Duk mutumin da ya rena mutumin da ya raja mahaifinsa, ai kaga bai san darajar Allah, bai san darajar mutane ba. Kuma har ya koma ga Allah, wannan motar har zuwa yanzu a gidansu babu motar da ake hawa, ko mahaifiyarsa in za ka yi ta anguwa da wannan mota ake amfani ake hawa.
Lokacin namu ne ya zo ƙarshe, ba na so mu ƙara faɗaɗa, kasancewar maganar kana ƙara faɗaɗa ta. Maganar abin da ya haɗa su ai ya riga ya ce kuma ta'aziyya ce da bai je masa ba tun a
Ba abin da ya damu ta'aziyya, magana ce muke yi. Ni na zo ne in masa gargaɗi, idan ya ji, idan bai ji ba, zan zo da wasu bayanai na sirri na siyasa. Mutum ko ba mage yake kiwo a gidansa ba, shi ya san na faɗi meye mage, ya san me nake nufi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ko ɗan zaki yake kiwo a gidansa, ko ɗan damusa yake kiwo a gidansa, zai waye gari ya gane cewa wannan magen ba za ta yi masa amfani ba. In na ce mage da yake kiwo a gidansa, ya san me nake nufi.
Yanzu dai me saƙonka na ƙarshe ga al'ummar Doguwa?
Sakona a ƙarshe, na zo ne in faɗakar da shi cewar daga ranar da ya sake zuwa ya sake taɓa mutuncin Madugu, ya sake taɓa mutuncin Madugu, billahi lazi la ilaha illa huwa, za mu yi masa yare irin wanda zai gane. Kuma jagora ya fi ƙarfin ya hana shi zuwa ƙarfin hukumar Doguwa. Ni a matsayina jagoran ɗariƙa Kwankwasiya na ƙarfin hukumar Doguwa, ya shirya mu shirya, zan saka rana bayan na dawo daga aikin hajji mai tsarki, zan je Doguwa taro. In ya isa ya zo ya tare mu a Gada Biyu, ko ya tare mu a Riyasa, ko ya tare mu a Tagwaye. In yana shan roci ta siyasa, ni zan sha a rungumi zakin siyasa, ya gani idan ba zan rungume shi mu mutu ba.
Dala 88.5 FM asalin